Bismillahir Rahmanir Rahim. Abincin zuciya ta kashi na biyu. A haka Alhaji Ahmad ya bayyana daga cikin manemanta. Daga farko firtiga aurensa tun da ya ce mata matarsa uku kuma yana da yara da yawa. Ba irin bin kafar da 'yan uwanta da bai yi ba. Firtaki don haka ya je kai tsaye ya samu baban da ya roƙe shi game da masa alƙawarin riƙe ta hannu bibbiyu. Babba ya shiru na lokaci sannan ya ce masa ya je zai same ta. Ko a lokacin da ya samu Jamila shiru ce tana tunani, sai ya ce mata ta je ta yi tunani, jibi zai neme ta ya ji amsar da ta yanke. Shi dai yana ba ta shawara akan ta amince da alhajin domin mutumin kirki ne, san bai da wata illa. Tun yana yaro ya san shi, ya san asalinsa, ya san na iyayensa. A sanyaye Jamila ta tashi a ɗakin inna ta tashi a ɗakin inna ta tarar da ƙanwarta Safiya da ɗan murmushi ta ce, yaushe kika shigo? Yanzu shigowa na ban ganki ba, ban ga inna ba. Inna ta shiga nan gidan Baba Ado, matarsa ba lafiya, ni kuma ina ɗakin Baffa. Ta ƙara shi tana sauke numfashi. Safiya ta ce, ya dai Anti Jamila, akwai matsala ko? Ko magana Alhaji Ahmad ɗin ne? Ta kuma sauke numfashi ta ce, shine fa mutumin duk ya biya addabe ni, na ce masa bani da ra'ayin aure yanzu. Safiya ta gyara zama ta kalli yar uwarta ta ce, amma Anti Jamila, me yasa baki son aurensa? Mutumin kirki ne fa, me matsalar ki? Matansa da 'ya'yansa Safiya su ne matsala na. Jamila ta ba ta amsa a raunani, haba antina, ki har akwai kalar wata mace da za ta tsorata ki ko ta sha gabanki? Ba abin da nake tunani kenan ba Safiya. Humaira ita ce abinci na, ina tausaya mata sosai. Kin sani ina son buga, in sun buga da ni ba su samu yanda suke so ba, za su koma kanta. Ga su da yara Safiya, kar su je su asarar min da ya. Ta yi magana a kasalance. Safiya ta ce, ai wannan mai sauƙi ne, na san gidan Alhaji Ahmad kowa da sashinsa, sai ki killace yarki anti. Bata ma fito ba bare su ganta. Kawai Jamila ta ce don ta lura kanwarta ba za ta gane ba. Nan dai suka dinga tattaunawa tana ba ta shawara ko da inda ta dawo ta same su, nan ita ma ta ƙarfafa mata gwiwa kan auren, don haka sai ta ji ta aminta da abin dama can ta ji son sharanta, yar kawai take ji. Ko da Baffa ya kuma kiranta ya tambaye ta, sai ta nuna amincewarta. Ba ɓata lokaci babba aka sha bikin Jamila da Ahmad. Baffa ya ce ba za ta tafi da Humaira ba, ta bar ta a gida. Haka ta tafi ta bar ta ba don taso ba, don har ga Allah tana son ƴarta, tana son zama da ita. Tun zuwanta gidan Alhajin ya tambaye ta ina Humaira, nan ta gaya masa cewa Baffa ya ce a gida za ta zauna. Sati ɗaya Alhaji Ahmad ya je ya samu Baffa ya roƙe shi ya bashi Humairan. Daga farko ya ƙi, sai da ya taimagiya kusan sawunsa uku kafin Baffa ya amince ya bashi ta. Kwatsam Jamila ta ga Ahmad da Humaira sun shigo, ya damƙa ta ita ya ce yana murmushi ya ce, ga amana, don Allah ki riƙe min mama na amana Jamila, don ba ƙaramin artabu da Baffa na yi wajen karɓo ta ba. Ƙafa na uku kafin Allah ya sa na yi nasarar karɓo ta. Wani irin farin ciki ne lulluɓe Jamila bakin da ya kasa rufuwa. Ta kama hannun Humaira ta shigar da ita wani ɗaki da ke gefen nata a falon, ta zaunar da ita a bakin gado ta ce, ga ɗakin ki Humaira, in kin huta ki zuba kayanki a cikin wardrobe. Ki zuba kayanki a cikin wardrobe, ina zuwa. Daga haka ta fice gami da jan mata ƙofa. Tsaye ta same sa, fuskar sa na kallon ƙofan fita. Ta saka hannayenta a wuyarsa ta kwanta a bayansa tana goga kanta a bayansa tana murmushi idanunta laushe ta ce, honey na, ban san irin godiyar da zan maka ba sai dai. Da sauri ya jawo da ita gabansa gami da manne bakinsa da nata yana shafa gashin kanta, ji yake kamar ya manne ta a jikinsa gaba ɗaya ya dinga rayuwa da ita a haka. Jin alhajin yana shirin kauce hanya ya sa ta yaƙin ƙwatar kanta, da ƙyar ta zube akan kujera ta durƙusa a gabansa. Ya durƙusa a gabanta yana kallon fuskar ta a sanye ya ce, haba Jamila, ya kika katse min jin daɗi na? Tana noke kafaɗa irin na yara ta masa nuni da ɗakin Humaira ta ce, ‘yarka ko ka manta da ita ne? Ya ɗan shafi gemunsa ya ce, haka fa, to zo mu shiga ɗaki. Ta kuma noƙewa ta ce, ab. Ya ce, ab, kin manta yau fa girkin ki ne. Kafin ta bashi amsa an turo ƙofar falon, da sauri ya miƙe sai ya yi daidai da shigowar yarsa Amira, fuska a turbana ta ce, Daddy, wai mommy tana maka magana. Ya ɗan haɗe rai ya ce, baki ya sallama ba ko? Ta ɗan turo baki, Daddy na yi fa. Wuce ta kawai ba tare da ya ce komai ba. Amira ta jiyo ta galla ma Jamila harara sannan ta fice. Murmushi kawai Jamila ta yi ta shige ɗakin Humaira. A jikin miro ta same ta tana goge goran jikin miron, ta zauna a bakin gado tana kallon ta. Kin gama shirya kayan naki? Humaira ta yi murmushi ta ce, eh, na gama shiryawa ummi, duk kayan ɗakin nawa ne?
Ummin tana murmushi ta ce, "Duk naki ne ke kanki, ke kaɗanki Humairan Ummi." Humaira ta murmusa sosai haɗi da kama ta saboda tsananin daɗin da ya kama ta. "Zo ki zauna a nan in tambaye ki labarin inna da babba na." Cike da farin ciki da shauƙin juna suka dinga hirarsa har aka yi kiran magariba. A ɗakin suka yi sallarsa har sai da aka yi isha ta kawo mata abinci ta ci, sai da ta yi bacci kafin ta mata addu'a ta je ta yi shirin tafiya turakar mijinta. Jamila ta sa hannu ta share hawayen da ya gama wanke mata fuska game da dawowa daga tunanin da ta lula. Ta sake sauke ajiyar zuciya tana kallon agogon da ke manne a bangon falon nata. Dan ta miƙe ta shige ɗaki. Haka nan ta ji zazzaɓi ya rufe ta, kasancewar dama yau ta fita daga girki ya sa ta haihuwa gado ta kwanta kenan. Sadiq da Usman suka shigo a guje suna kuka suna gaya mata mama ce ta dake su ta koro su. Ta janyo su jikinsa gami da lallashinsa, a haka duka suka yi bacci. Wannan kenan. Sauri Humaira yi gudu kafin azzalumar ta iso. Humaira ta ƙara ƙarfin gudun ta ba ƙaƙƙautawa, tana dab da za ta shiga motar ta yi tuntuɓe ta faɗa a gurin. Sadiya ta dafa kanta gami da cewa, "Sannu Humaira, tashi ki shigo." Humaira ta tashi ba tare da ta damu da yadda uniform ɗinta ya ɓaci ba, ta fara ɗingisa ƙafarta da ta buga da ta ƙaraso jikin motar. Daidai lokacin Amira da take tako cikin isa da takama ta iso tana hararar Humaira da Sadiya da ta miƙo hannu da riƙo hannun Humaira za ta dawo ta cikin motar cikin tsawa. Ta fisgo hannun Humairan ta watsa ta gefe game da cewa, "Malama, ai tun jiya na ce miki yau da ƙafa zaki je makaranta kuma da ƙafa zaki dawo. Dan dai ai ke san motar ba na ubanki ba ne ba ko? Ko na uwarki ne?" Ta shige motar gami da rufewa, direban ya fara jan motar a hankali yan kallon yana kallon inda Humaira take idan ta tabta kwalla a raunana. Sadiya ta ce, "Dan Allah ya ukar ka tafi, ka tsaya ka ɗauke ta, wallahi ta zami." A sanye Ya'u ya ce, "Sadiya, ba da wannan hurumin da nakan yi hakan, amma yanzu Hajiya mahaifiyarku ta hana da ta ce duk ran da Amira ta hana Humaira shiga mota na ɗauke ta to a bakin aiki na." Sadiya ta yi kuta gami da kallon Amira, "Wallahi Amira kin yi asara, kin takura ma yarinya marainiya, kin hana ta sakat, tsabar zalunci. Ai na ga ke ma motar ba naki ba ne." Asala Amira ta ce, "Na hana, ai ba motan ubanta ba ne, ba na uwarta ba ne. Ai ita ma kin san ubanta yana da motar ya mutu ya bar su a duniya. Ke ma baki fi ƙarfin naki uban ya mutu ya bar ki ba. Ki shiga hankali. Ke ba baki fi ƙarfin naki uban ya mutu ya barki a duniya ki shiga halin da ta shiga ba." Amira ta ce, "Wallahi duk abubuwan da kika faɗa sai na gaya wa momi. In ce fata kike yi daɗi ya mutu ko?" "Eh din ki faɗa," Sadiya ta faɗa cikin takaici tana kallon Humaira da take ta kaɗe jikinta. Haka suka fita suka tafi suka bar ta. Tana gama kaɗe jikinta ta juya ta kalli cikin gidan kamar ta koma ta je umminta ta bata kuɗin mashin, sai kuma ta tuna za ta jefa ta cikin damuwa. Dan san ba ta son ta kira ta riƙa hawa mashin ita ɗaya haka, don haka ta juya ta fita tana ingisa kafa a hankali tana sharar kwalla. In ta yi tafiya ta yi tafiya sai ta kuma haɗawa da gudu, in dai gudun ta gaji sai ta yi tafiya. A haka ta isa makaranta wajajen ƙarfe 9 na safe ta shiga aji. A lokacin har an gama test ɗin da aka yi, wata malama ta fara lesson. Tun da ta shigo idan Sadiya na kanta har ta zauna tana share zufar fuskarta. Ta ji wani yaro ya yi sallama gami da cewa, "Wai agola ta zo," in ji wata prefect a waje. Sadiya ta yi saurin cewa, "Ba wata mai suna agola a ajin nan." Yaron ya tafi can kuma ya dawo ya ce, "Wai ta ce Humaira ta zo." Sadiya za ta yi magana kenan Humaira ta miƙe ta fita. Su biyu ta gani tsaye da cikin ajin su. Tun ba ta yi magana ba Amira ta shaƙo hijabinta ta kama janta har sai da ta kai ta wajen discipline master. Ta wurga ta ce, "Uncle, wannan yarinyar yanzu ta zo kuma ta shiga aji, muka je muka kira ta, ta ce ba za ta zo ba." Malamin ya zaro ido game da cewa, "Ke yanzu kika zo? A ina kika tsaya? Kuma da kika zo wa kika wuce aji? Sannan kika yi ma prefect rashin kunya, lallai yau zaki ba ma aya zaki." Umaira ta dinga yarfa hannu tana hawaye ta ce, "Uncle, dan Allah ka yi haƙuri." "No, ba wani haƙuri, ku je." Kuma ta bulala biyar masu kyau suka fita da ita. A bayan ajinsu suka dinga zane da sai da suka farfasa mata jiki kafin suka barta. Amira ta ce, "Ladan rashin mutuncin da uwarki take shuka mana a gida, in kin je ki gaya mata." Daga haka ta ja hannun kawar da suka bar gurin suna dariya. Da ƙyar Humaira ta ja kafar da ta rufe ajinsu tana kuka kamar ranta zai fita a lokacin da malami a ajin, don haka ta zube a kan benci gami da kifa kanta akan desk tana rera kuka gwanin tausayi. Sadiya ta zo ta yi ta rarrashin ta har ta gaji. Humaira ba ta yi shiru ba a haka har aka tashi break.
Sadiya ta je wajen Amira ta ce ta bata kuɗin break ɗinsu, kasancewar ita ce babba wa ita Daddy yake bata kuɗin break ɗinsu in an fita ta babba su. Iya nata kawai ta miƙo mata. Sadiya ta wurga mata kuɗin a jikin ta gami da riƙe kunkumi ta ce, "Ba iya nawa zaki bani ba, har da na Humaira. Ke kika san wata ƙari. Ke kika san wata Humaira, ni kan ban san ta ba." Sadiya ta juya kai tsaye ofis ɗin principal ta nufa ta zayyane masa, nan yasa aka kira Amira. Ya ce, "Amira, yaran gidan ku nawa ne a makarantar nan da ake baku kuɗin break ɗinku?" Ta ce, "Mu shida ne." "Ko shida? Kirgo in ji." Ta ce, "Da ni da Sadiya da Nana da Mufida sai Surayya da Abida." Ya gyaɗa kai ya ce, "Okay, ita ɗaya ƙanwar taku Aisha fa?" Ta turo baki, "Ni ba ƙanwata ba ce." "Okay. Amma shi babanku da kansa ya kawo mana transfer letter ta yi mata rajista a makarantar nan, kuma shi yake biyan mata kuɗin makaranta. Wato kuɗin break ne kawai baya bata?" "Eh, ai mamanta tana bata." Sadiya ta ce, "Uncle, wallahi tare ake ba mu, a lissafa kuɗin yake a gunta." Principal ya ce, "No, ai ina da contact ɗinsa, bari in kira shi in tambaye shi kuwa me yasa yake haka." Amira ta yi rauro da ido ta ce, "Uncle, kar ka kira shi." Ta fito da kuɗin ta warga ma Sadiya tana hararar da uncle. Ya jinjina kai ya ce, "Lallai Amira kina da baƙin hali. Baki ɗauki halin mahaifinki ba, sannan baki riƙe amanar da ya baki ba matsayinki na babba a cikin su. Tashi ku bani guri. Duk ran da kika kuma riƙe mata kuɗin break, ni da ke ne." Sadiya tana fitowa ta je ta saya musu biskit da yogurt, kasancewar ta san abin da Humairan take so kenan dan ta fi kauri ga ta gurin abu mai zaƙi. Ta koma aji ta same ta tana ta shashsheka a gefenta ta zauna ta ɗan haɗe rai gami da yatsa na fuska ta ce, "Wallahi Humaira, yanzu kan takaici kike bani na irin wannan kukankin. Na sha gaya miki yaran gidanmu ba a musu haka, san ba su da mutunci, musamman Amira. Wallahi in dai irin wannan kukan zaki dinga mata sai ta mayar da ke asara. Ki tashi mi break, in kin ki wallahi muna komawa zan je in gaya ma ummin ki baki jin magana na." Humaira ta ɗago rinannin idanunta ta kalli Sadiya, murya a dashe ta ce, "Don Allah Sadi, kar ki gaya mata. Kaina ne yake min ciwo, kin san kuma yanzu in na ci wani abu amai zan yi." Sadiya ta sauke ajiyar zuciya cikin tsananin tausayin Humairan, ta miƙe ta fita ta je wajen health prefect ta karɓo mata paracetamol ta kawo mata ta sha. Sannan suka yi break ɗin. Ko da aka tashi Sadiya ta damƙe hannunta sai a cikin motar su. Humaira ta ƙwace hannunta, Sadiya ta finciko ta ta wurga ta a motar sannan ta shiga. Nan yaran suka fara kyaranta wai gar ta zauna kusa da su. Ta ɗan zauna gefe, Nana ta hankaɗe ta, "Dallacin agola, matsa min kusa da ni, karki shafa min wani abu." Sadiya ta fisgo Nanan ta ce, "To tunda baki son ta zauna kusa da ke, tashi." Ta tura ta can ƙarshe sannan ta zauna kusa da ita ta ce, "Duk wanda bai son ta zauna kusa da shi sai ya zauna kusa da ni." Nan Nana ta dinga surfa bala'i. Daidai lokacin Amira ta iso, tana shiga ta ganta ta ce sai ta fita. Sadiya kuma ta ce nan duniya ba wanda ya isa fitar da Humaira a motar. Nan baka ce na ce ya kaure a motar har ya kai ma Amira ta da Sadiyan. Humaira dai tana zaune ta kifa kanta akan gwiwoyinta tana ta rizgar kuka kamar kanta ya fashe, san ba ta so ta shiga motar. Banda nacin Sadiya, ita ta takura ta. Aka ta ji an fara tafiya, yaran gaba ɗaya sai sarfa masifa suke yi da Sadiya da bakinta ya ƙi mutuwa, da sun faɗi ɗaya sai ta faɗi 10. Haka suka iso gidan. Humaira ta fice da sauri kai tsaye ta wuce sashin su. A falo ta tare da ummanta yar biyu suka taso da rige-rige suna mata oyoyo. Humaira ta tsugunna ta rungume su ta yi ma umminta sannu da gida sannan ta wuce tana ɓoye fuskar ta har ummi ta gane kukan da ta ci. Tana shiga ta kwaɓe uniform ɗinta ta ɗaura tawul ta je ta yi wanka ta zo ta kwanta. Nan da nan barci ya ɗauke ta. Umminta ta ji matsi a kanta tana kallon shatin bulalar da ya ruɗu-ruɗu a jikinta. Cikin mamaki ta taɓa gurin gami da jijjiga ta. Tana kiran sunanta. A hankali ta buɗe idanunta, ganin Ummi ya sa ta tashi ta zauna. "Me haka a jikinki Humaira? Waye buge ki haka?" Muryar tana bari ta ce, "Ummi, ban yi assignment ba ne shine antin Humaira, ban ma na ki ƙarya ba, ban gaya miki illan yin ƙarya ba, gaya min gaskiya. Ko kin kira Sadiya ko in kira Sadiya in tambaye ta, tunda ajin ku ɗaya ne ita za ta san mai." Humaira ta sa hannu ta share ƙwalla ta ce, "Ummi, Amira da ƙanwanta ne da ƙawarta ne." Ta zaro ido, "Me kika masa haka?" Nan ta zayyade mata komai duk yanda umman ta kai ta danne abin a ranta, abin ya ci tura, ɓacin rai ya bayyana a fuskar ta ƙarara, har wani zufa ne ya taru a gaban goshinta. Abin da ya ƙara ɗaga hankalin Humaira kenan. Shi sa take ƙoƙarin ɓoye ma umminta duk abin da aka mata a gidan, dan san ba ta son ta dinga ganin ta cikin damuwa haka.
Nan ta ƙara volume ɗin kukanta tana kallon idon Ummin. A hankali Ummin ta yi ƙarfin halin sauke ajiyar zuciya gami da daidaita kanta ta ce, "Ya isa Humaira, ki yi haƙuri, wata ran komai zai wuce. Amma daga yau in sun hana ki shiga motar ubansu, ki zo ki karɓi kuɗin mashin, kar ki ƙara tafiya da ƙafarki, bare ki latti su samu damar zaluntar ki. Ki ga fa kuma sarta kin yi missing test, kar ki sake haka, kar ki sake yin haka, kin ji? Kuma yawan kukan ki yayi yawa Humaira, tunda kika zo gidan nan ba ranan da za ta fito ta faɗi biki kuka ya fa ƙirga ba. Za ki yi boko, za ki yi islamiyya, in kin je ɗakin Hajja da kuka za ki dawo. Ya kamata ki koyi jarumta, ke mace ce, kada ki mai da kuka abincinki. Kin ji ko baki ji ba?" Ta gyaɗa kai sannan ta ce, "To amma Ummi, ai kin ce baki son ina hawa mashin ni kaɗai. To ya na iya Humaira? Dole ce ta sa da akwai hanyar da zan bi in riƙa kai ki, in riƙa ɗauko gida, zan dinga kai ki ko in miki wanda zai dinga kai ki. To ba hali, dan in na ce zan yi ɗaya daga ciki zan ƙara ɗago wani fitinan ne, kina ganin irin halin da muke ciki a gidan. So ki haƙuri, kin ji? Maza tashi ki alola ki sallah, ki zo ki ci abinci." Daga haka ta fice. Humaira tana zaune tana cin abinci, Sadiya ta saci jiki ta shigo. Kallo ɗaya Humaira ta mata ta ce, "Saduwa ya buge ki?" Sadiya ta turo baki, "Munafukan nan Amira ta zo ta haɗa ƙarya da gaskiya ta faɗa ma Momi." Ta faɗa tana kuka. Humaira ta maraice fuska, "Sadi, na sha gaya miki in suna min abu ki daina shiga, za ki sa ƴan uwanki su tsane ki kamar yadda suka tsane ni." Sadiya ta yatsa na fuska, "To sai me dan sun tsane ni? Banzaye ma irin su. Ai wallahi boss ya kusa dawowa, kowace za ta ci ubanta a gidan nan." A hankali Humaira da dawo da cokalin da take shirin sawa a bakin ta, jin yadda cikin ta ya murɗa. Idan ta a waje ta ce, "Wai ni kam Sadiya yana da faɗa ne? Ina jin kuna yawan maganarsa." Sadi ta kwashe da dariya ta ce, "Faɗa? A in kin ji an ce faɗa ma wasa ne. Ai wallahi yayi Faru ba kan wallasa ba ne, in yana nan ba su isa yin wannan iskancin ba. Tuni zai gyara musu zama, ya tattaka yarinya ko ya bata punishment mai tsanani ta wuni a sashensa tana abu ɗaya. Kin san Allah, kin ga hayaniyar da muke yi a ɗakin Hajjan nan in mun je? To wallahi in yana nan haka zaki ji ɗakin kamar ba masu rai. Zaman kurame ake yi, komi ta magana ƙasa-ƙasa har sai ya fita kowa yake sakewa ya yi magana." Ƙirjin Humaira ya kuma bugawa da ƙarfi tana kallon idon Sadi. Muryar ta maɓari ta ce, "Me yake kai shi ɗakin Hajja? Ai duk yaran gidan nan a ɗakin Hajja ake yaye su. Dama kuma shi tun yana ƙarami aka ce shi ɗin ɗakin ta ne. Ai ɗakin Hajja shine majalisar yaran gidan nan. Ke ma jiya na ji tana ta surutu wai za ta samu Ummi ta ji dalilin da yasa baki zuwa hira cikin mu. Wato ta ware ki kenan." Humaira ta sauke dogon numfashi game da rafka takumi tana kallon Sadi kamar idan ta zai faɗo. Sadiya kam dariya ta bata sosai, don haka ta dinga darawa. A haka Ummi ta zo ta same su, ta kalli yadda jikin Humaira ya mugun sanyi ta ce, "Humaira, lafiya kuwa?" Sadiya ta kuma kecewa da dariya ta ce, "Wallahi Ummi, Humaira muguwar matsoraciya ce." Ta sake kwashewa da dariya. Ummi ta taɓa baki ta ce, "Ai sai ka yi ta yi, ai kar da ki ci abinci har lokacin Islamiyya yayi, kina nan kina shirin shiririta a gun." Ta faɗa tana zama a kan sofa. Sadiya ta ce, "Yau Ummi, ni kan yanzu kin daina kunkunin mai ɗa, kin daina kuninki mai daɗin nan ne?" Ummi ta ɗan murmusa ta ce, "Baki ga yadda abubuwa suka dawo ba ne Sadiya? Daɗin ku ya hana ni komai in ba girkin gida gaba ɗaya ba. Ba a gaban ku ake yin komai ba." Sada ta taɓa baki, "Allah Ummi, ke kike bari ake miki wani abin a gidan nan? A ce ni da tukunya na ban isa dafa abin da nake so ba? Wallahi in ni ce ba zan yarda ba cap." Ummi ta yi dariya ta ce, "Sadi na, kar ma Allah ya baki ya kai ki babban gida irin naku. Allah ya kai ki gidanki ke kaɗai ki abin da kika ga dama. Tashi ki je ki shirya, lokacin Islamiyya yayi. Ki biya ɗakin daɗin ku, ki ce matuyin su zo in musu wanka. Zan dama miki kunun, in kin dawo ki zo ki karɓa ki sha a nan ki fita." Sadiya ta fita tana murna don ita idan inda kunu to ko wani irin abinci ya huta. Washe gari Laraba ne girki ya zago kan Jamila. Dama tuni ta riga da ta shirya ma wannan rana, ta kudura a ranta za ta yi abin da za ta yi, duk abin da zai faru ya faru, a yi ta ta ƙare. Dan a yanzu zaman gidan ya ishe ta haka nan, musamman na irin takuri da aka yi yar marainiyar yarta. Misalin ƙarfe 9 na safe ta gama gyara sashen ta tsaf, ta sa turaren wuta, ta yi wanka ma yaranta, ta shirya su cikin jamfa da wando na brown ɗin shadda. A guje suka fita suka nufi sashen kakarsa Hajja. Ta fita ta je sashen nasu aka yi aiki, ta kira Lami ta bata kayan miya da je ta markaɗo mata a injin da yake sashen su.
Tana kawo mata ta haɗa gawayinta ta ɗan filin da yake cikin sashinta, ta ɗora kayan miyan a wajen, sannan ta ɗora ruwan shinkafa a gas a kicin ɗinta, ta ba ma Lami yankan kayan lambu. Kan ka ce me, Ummi ta dafa shinkafa da miya, sannan ta haɗa coleslaw. Tana gamawa ta sauko da manyan kulolinta, tana ta fara rabawa, ta sa ma kowace mata da 'ya'yanta, sannan ta sa ma Hajja nata, ta ɗauko kulan mai gidanta ta sa masa, ta jere su a gefe. Daidai lokacin Lami ta gama fere mata doyar da ta bata, ta ɗora shi a wuta yana nuna. Ta karɓi sakwara, ta kirɓa sakwara ma Hajja da mai gida, ganin yadda suke tsabar son sakwara. Bayan ta je ta sha wankanta, ta cafa kwalliyar da na ji na faɗa, ta feshe jikinta da daddaɗan turaruka, sannan ta fito ta ɗauki basket ɗin da ta jere ma Hajja abincinta a ciki ta fito. A farfajiyar gidan ta tarar da matan gidan sun haɗa da ba suna kuskus ɗin ya za a yi yau za a yi ta a gidan. Wato da ta ga duk lokacin da ta haƙiƙance ta shirya girki na makirci muna ɓatawa suna samun saɓani da mijinta, shi yasa ta yanke hukuncin yau ba za ta yi girkin ba. To me take nufi? Wallahi bari alhajin ya dawo, yau za a yi wacce za a yi, ba fa zai yiwu mu zuba ido ma wannan yan rainin hankalin fa ta dinga mana abin da ta ga dama ba. Kun san fa dan talaka bai iya samun waje ba. Abin da kunnuwanta suka ji mata kenan suna faɗa. Ganin ta ne yasa Umma ta ɗan taka kafar Umma da take surutun gami da nuna ta da baki. Assalamu alaikum, sannunku. Abin da Ummi ta faɗa kenan ta wuce ba tare da ta kalle su ba ko jira amsar su ba, don ta san ba za ta samu ba, in ma za su amsa to ba da magana mai daɗi ba. Da ido suka raka ta. Mama Karima kan ji take kamar ta tashi ta shaƙe ta a duk lokacin da ta ga Ummi cikin kwalliya, sai ƙirjinta ya buga tsabar kishi, dan Jamila irin matan nan ne da kwalliya kowace iri ce take matuƙar amsar su. Ita kuma Karima ga shegen kishi ga tsabar son jiki, don haka ta kasance ƙazama a cikin su sa karya. Masu sauraro, ma haɗa kashi na gaba.